Taimakon azzalumi, ka hana shi zalunci. To idan kai wannan, ka hana shi zalunci. To waɗannan la'anannun shugabannin, hanyoyin da za mu bi ta hanyar hana su zalunci, malamai su tashi tsaye, su yi ta wa'azi, su yi ta faɗakarwa, a tsangwame su. Duk hanyoyin da za a bi a ga an tsangwami waɗannan shugabannin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafificin jihadi, mafificin jihadi, faɗin magana ta adalci a wajen shugaba azzalimi. Duk yadda saƙo zai je masu, da yadda wasu 'yan kazaginsu na kusa da su ke hana saƙon ya je masu, ba za su bari ba. To ku yi ta hawa mimbarori kuna wa'azi, ku fito da zaluncinsu ku faɗa, tunda an hana a gansu. Akwai matsala yanzu wadda ƙasa ta ɗauki zafi saboda bala'in da al'umma suke ganin sun shiga, shine zanga-zanga, wanda malamai sun kasu gida biyu. Wasu suna ganin rashin halaccin zanga-zanga, wasu suna ganin halaccin zanga-zanga, da wanda ya kamata ya magana ma da wanda bai kamata ya magana ba, musamman social media, musamman social media. Duk abin da zai zama alkhairi mu a kanmu, Allah ka tabbatar mana shi. Abin da zai zama fitina da sharri, Allah ka kare mu daga gare shi. To miye ya sanya ƙasa ta ɗumama akan wannan? Al'ummar ce bata taɓa samun kanta cikin wannan bala'in ba. A wannan yanayin, lokacin da kake jin yunwa, ba inda za ka samu kuɗi ka sai abinci, ba inda za ka sami abincin ka ci, sannan ga wasu waɗanda aka sallada maka a kanka amana, su ma suna cikin yunwa, haukacewa za ka yi a daidai wannan lokacin. To haka al'ummar take a yanzu. Kuma sannan al'umman ƙasar, talakawan suna ganin masu mulkin suna fantamawa wasu yadda suke fantamawa, babu wani canji na naƙasu a kansu. Shi yasa al'umma ta ruɗe, ta faɗa cikin hauka. Kamar yadda na faɗa, malamai sun kasu gida biyu. To ni abin da ya sa ba zan rinjayar ba, almajiri ne ni. Manyan malamai ne muke gani a social media suna maganganu. Akwai wani professor, na ji bayanan shi, malami ne babba. To irin wannan ƙaramin almajiri ya ce ya yi wata magana da ko ta saba ma fahimtar shi. Akwai wani wanda shi ma babban malami ne, shi ma professor, fahimtar ta zama daban-daban. To amma mu mabiya ba zagin waɗannan malamai za mu yi ta yi ba, ba zargi ba. Don wallahi in ba mu hattara ba a wannan matsalar na zagin malaman, zai zama sanadiyar mu na zuwa wuta, wanda wasu za su ce ma an tura masu kuɗaɗe da kinginsu. Da za a tambaye ka ko kuma ka jingina magana ga wani malami ka ce ai an tura mai miliyan kaza, malamin nan ya kalubalance ka, ya ƙara ka, ba za ka iya ba da shaida ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka iya ba da shaida ba. Ko da ka gani a social media, social media mafi yawan abin da ake faɗa ƙarya ne. Wallahi malam, a social media za ka iya haɗa mutum, ka ɗauko kan wani ka azama gangar jikin wani, ka tada ka ce wane ne, har duk za a iya wannan. Saboda haka magana in za ka yi ta, ka yi ta yadda aka yi gabanka, ka san yadda abin yake, gashi gabanka aka yi, Ai daman shaida kana zaune ka ji ga abubuwan da ake bancifta a kansa. Kana zaune a gabanka ka ga abin da gangar jikin ta aiwatar. Amma dan ka ce ji ne ko ai rubutu ne na gani a social media, wallahi ba zai isa shaida ba. Kowannenmu mu yi ma junanmu adalci. Idan kuna zagin malamai, muƙaddara in sun yi kuskure ɗaya, ina ga sun maku abubuwa 90 na fa'ida. Kuma zagi ba shine mafitar ba, ba shine mafitar ba.